Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau ma mun dawo akan karatunmu cikin Shamsul Ma'ariful Kubra. Wannan shine kashi na huɗu. To wannan sashi ne da ke gabatarwa cewa gabatarwa ce mai zurfi, tana mai bayani matsayin sunayen Allah, wato Asma'ullahi husna, kuma da ilimi na huruf, wato ilimi na harufa. A wannan hanya ce a matsayin wata hanya ce ta saduwa da asirai na Ubangiji, wato gabatarwar asali ta ilimi da kyakkyawar sunayen Allah. Kuma ka sani cewa lallai ne Allah ya tabbatar da ruhohi, ma'ana al'arwah, da kuma taurari, alburuj, da kuma shaidar hurufa, wato shahadatul al'arwah, da kuma abin da ya dace, wato ma yajibu da shi, kuma an sanya shi mai tsarki, wato muƙaddas, da tsarki, wato at-tahar. Kuma ya shaida cewa Allah shine, kuma mu ma mun shaida Allah shine mai kasance komai, kuma mai azurtar da komai, mai tilasta komai alhaƙiƙa, kuma ba shi da abokin tarayya, wato bai da sharika a cikin halittu gaba ɗaya, kuma shine mai mulki, kuma shine mai azurtawa. To a taƙaice dai wannan babin yana bayani ne akan sunayen Allah ɗari ba ɗayan nan, Asma'ullahil husna. To malami ya ce wajibi ne ga mai ilimi ya kasance ya tsaya akan tsarkake jikinsa. Bayan tsarkake jikin kuma, kafin ka fara amfani da wannan littafin, ya kasance hatta da wurin da za a yi amfani da shi ya kasance mai tsarki ne. Don me? Don samun biyan buƙata a lokacin da kai kake buƙata ɗin. To alhamdulillah.